Inda ya kamata mu isar da saƙonmu, mu isar a matsayin muna tare da gaskiya, ba wai muna tare da Abdullahi Ningi ba ne ko muna tare da ainihin wato Kawu Sumaila. A'a, idan ba su daidai ba su ma haka, wata rana za mu zo mu faɗi abin da yake na daidai. Wannan shine adalci. Gaskiya a bawa mai gaskiya, adalci a bawa mai adalci adalcinsa. Ina fata mun fahimta. Idan ba mu haka ba, 'yan uwa, mun ci amanar su a matsayin wakilanmu, tunda idan mun ji wannan turka-turka da muke ganin ta a yau, musamman a ainihin wato majalisa ta dattijai a Nigeria, ka duba ka ga yadda ake ƙoƙarin wanke ƙarya a dole sai ta zamo gaskiya, ake so a yi wa zalunci kwaskwarima dole sai ya zamo adalci, ake so waɗanda suke ƙoƙarin tabbatar da adalci da gaskiya sai an ɓata su, sai an munana su, sai an mai da su ba su san me suke ba, su ne suke da laifi, kuma mu mutane a ɗora mana su suke da laifi, alhalin su suna fighting for their people ne, suna yaƙi domin mutanensu. Watakila wasu sun gane me nake so na ce, watakila kuma a cikin kun ba su gane ba. Idan ba ku gane ba, magana ne ake yi fata wasu kuɗaɗe masu tarin yawan da wani ma ba zai san adadin wannan kuɗin da ake magana a kansu ba. Kuɗi ne ba ƙanana ba, ƙwarai da gaske. Bayani ne da wannan bawan Allah mai wakiltar ainihin wato ɓangarensa wanda ake kira da Abdullahi Ningi. Wani zai ce ya tafsiri da Abdullahi Ningi, karatu ne ya biyo ta gurin. Kowane ne ya biyo, sai mun ainihin wato me saƙon Alƙur'ani ta wannan a gurin da bawan Allah nan ainihin wato Suleiman Kawu Sumaila daga Kano kenan. Waɗannan mutane guda biyu, haƙƙinsu a kanmu, idan ba mu isar da abin da yake na gaskiya ba, wallahi ba ni ba, ba kai ba, sai Allah ya titse ka ya maka maganar me isa ga gaskiya ba ku goyi bayan ta ba, me isa kuka yi shiru? Idan an ce an taɓa ku, ku yi tsi da mi. Idan naku ne suka yi, kowa sai ya fi tsi da mi, sai an fi zagin su. Menene ba a gaya wa gwamnatin baya ba? Saboda namu ne. Amma yanzu da waɗanda suke namun za a haɗu a ga an kai su baya. Abin da nake so na ce shine anan, bayani ne da da yawan ku sun gani. Bayani ake cewa kuɗi kusan tiriliyan 3 da wasu abu, ana maganar an yi cusansu a cikin budget na 2024. Ka san kome tiriliyan 3? Bari ne mana na gwari-gwari ɗan albashi. Idan albashinka 50,000 ne, 50,000 sau biyu nawa kenan? Ba 100,000 ba? To sai 100,000 so dubu nawa kenan? Miliyan 1. Miliyan 1 bayan ɗaya so dubu ita take biliyan 1. Biliyan 1, ɗaya bayan ɗaya so dubu ita ce take triliyan 1. To biliyan so 3,000, haka fa ake magana, shine triliyan 3. A yanzu koyaya kake dai ka fahimci me ake nufi. Ba wai magana ake, wani bai san ma me triliyan ba, wani ma bai san biliyan ba, wani bai san kaza ba. Shi yasa na fara, amma ka san 50,000 ko? To idan ka ƙirga ta haka, magana fa da ake kenan. Kuma wannan amount ɗin, yan uwa, ba ƙaramin kuɗi ba ne. Kai, bari na ƙare maka gwari-gwari. Idan ka ɗauki, ba mun ce biliyan 3,000 ba, shine triliyan 3, mu tsaya a wannan average ɗin kaɗai, duk da wasu na ya fi haka, mu tsaya iya haka. Idan ka ɗauki biliyan 1 tal a cikin wannan biliyan 3,000, ni dai alhamdulillah biliyan 1 dai ta ishe ni, ban zai san kai ba. In ka ware biliyan 1, yan uwa, da izinin Allah, da izinin Allah, idan ka ɗauki miliyan 1 a duk wata za ka ci miliyan 1. Me zan yi da miliyan 1? Ka ci kai sadaka ka bayar. To ka ɗauki miliyan 1 a duk wata, in kana cin miliyan 1 sai ka yi shekara 83 da watanni kaza 'yan kai, sannan za ka iya cinye biliyan 1. Kun gane wannan lissafin da kyau? Gwari-gwari kenan ko? Bayanin ya fita? To wannan biliyan 1 fa kenan out of those thousands of billions da ake magana. Haba jama'a, wannan yasa za ku ga bayan Allah nan da shi Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, wanda za ku ga abin kamar faɗa-faɗa, yaƙi-yaƙi, da shi ainihin wato Abdullahi Ningin suka dage. Kuma wai magana ce ake yin tafi a fili. Menene yake akwai cewa an yi cushe na waɗannan kuɗaɗen? Laifinsu ɗaya, me yasa ka je press? Me yasa ka je ka tattauna? Kai kuma me yasa kai posting a matsayinka na sanata? Kawu Sumaila kenan. Shi abu misali mu fara ta shi Abdullahi Ningi, aka zo aka yi bayani akan cewa ga laifinka kaza da kaza, amma har yau Ina ta ƙoƙarin bibiyar wannan case ɗin, na rasa gane inda ake cewa wannan abun ƙarya ne, ba haka yake ba. Magana ce take mu zo mu review ɗin abin, in akwai kuskure a gyara, in babu a tabbatar. To me kuma za ku yi suspension ɗinsa? In dai magana ce akwai kuskuren, kuma muna da majiya, tunda ai ba kawai tafsiri muke ba, ba ma kula da current affairs. Mu ma 'yan ƙasa ne, mun san me yake zuwa ya je ya dawo. Muna da labarin da sun so su ga shi ainihin wato shugaban Senate President ɗin, Akpabio ɗin, amma ake ta hawa da gangare, ai kaza ai kaza, hakan ba ta yi ba, har abu ma ya so ya ba da wani nau'i na kamar rigima-rigima, saboda su suna ƙoƙarin fighting ga mutanensu. Wannan tasa wani daga ciki ya ainihin wato suna ganin abin da za su iya yi shine su zo su bayyanar da wannan ra'ayinsu, duk da suna ganin wannan hirar ta gabata ne gabanin ma ai zama na musamman da shi ɗin. Abin da nake cewa a nan shine, wannan ƙasa ce kowa ya san Najeriya. Wani lokacin idan haƙƙi ne, idan ba a ji shi in public ba, ba za ma ka san me ake yi ba. Amma yayin da bayanin ya fantsama kowa ya ji, dama kuma kowa ya san haƙƙinsa, a lokacin zai iya tofa albarkacin bakinsa, a lokacin ne za ka iya sanin ina ma aka dosa. Abin da muke cewa shine, idan har wannan bayani da aka faɗa ga yanayin wannan huge amount na kuɗi, ga yanayin yadda ya fita, magana ce ta a zo a duba a gani. Mu 'yan adam ne, kamar yadda ɗaya daga cikin sanatocin yake faɗa a majalisar, mu 'yan adam ne, mu zo mu review ɗin abin, daidai a daidantar da shi, kuskure a kuskurantar da shi. To amma menene na suspension? A ya je ya fitar da abin a social media, ko kuma shi ya je ya yi rubutu a ainihin wato Facebook. To da bai yi rubutun ba za mu sani? Wa ya san ina za a tudu da gangare abu da wannan kuɗin? Kafin su yi wannan abin, Allah ne kaɗai ya san fighting ɗin da suke domin a gyara abin. Amma sun ga abin haka ba za ta cimma ruwa ba, watakila sai an bi ta wani yanayi sannan abin zai tabbatu. Ina fata mun fahimta. To don haka dai mu abin da muke cewa shine, shi yanzu an masa suspension na wata 3, shi Abdullahi Ningi. Shi kuma yanzu Kawu ana jiran ya rubuta apology letter, ya ba da haƙuri akan wannan posting da ya yi a Facebook nasa. Magana ake ta ya ba da haƙuri akan me? Akan wannan abin da ake faɗa na kuɗin kuskure ne, ko kuma akan abin da yake kafewa wa mutanensa akan kuskure ne, ko kuma akan cewa ba zai ƙara sanya baki a irin haka ba, ko kuma cewa wannan abin da ya yi kuskure ne amma a zo a gyara. Idan na ukun nan ne da sauƙi-sauƙi, amma waɗancan ihtimala ɗin na farko da na faɗa, babu wanda zai goyi bayan ya zo ya ba da haƙuri. Wallahi da kujerar nan gwanda ya batta ya samu ta aljanna. Saboda ka tsaya akan abin da aka san ka na gaskiya, wannan shine abin da al'umma ka suka zaɓe ka akai. Ina fata mun fahimta. Idan ka ajiye waɗannan gabaki ɗaya, mu tambayar mu guda biyu ce jal daga wajen wannan karatu. Shin wannan abu da ake magana akan kuɗaɗen nan, shin da gaske hakan an yi cucen ko ba a yi cucen ba? Tambaya mai sauƙi. E, an yi, su wane ne suka yi? Ba su iya lissafi ba ne? Ko da gayya aka yi? Su sun faɗa, experts suka ɗauka daki bayan daki. Ba kowane senata ba ne yake iya ba da lokacinsa ya bibi wannan abin, amma saboda su sun san mas'uliyar da take kansu, wallahi sai Allah ya tambaye su. Suka ɗau experts suka bi daki bayan daki, suka ga akwai cushe, sai a faɗi ga abu kaza amma babu gurin aikin, amma kuma ga kuɗi an fitar da shi. Wallahi sai Allah ya tambaye su akai. Wannan tasa suka bankaɗo waɗannan kuɗaɗen. To mu bar shi kun yi kuskure, a dawo da wannan a gyara cikin ruwan sanyi, ba sai an zo ana cewa kuma su da suke da zargi mai ƙarfi da cewa ga inda ake tunanin za a karkatar da wannan dukiya a je amfani da ita. Wannan tambaya ta farko kenan, me ina kuɗin, me za a yi da su, shin an janye ko ba a janye ba? Abu na biyu, akwai wani da ya so ya ainihin wato tono garma, allura ta kusa da tono garma, yake ƙoƙarin bayani akan 500 millions akan wasu senior senators. Amma idan kun lura da kyau za ku ji speaker ta ɗauke, ba a bari an bayyanar da abun ba. To mu a matsayinmu na 'yan ƙasa, tun da ya ɓulla, to muna da haƙƙi mu jiya ake ciki. Wataƙila aran ma ya zamo sanatan gobe, wataƙila ka zamo sanatan gobe.
Amma idan ka san akwai wannan kuɗaɗen, me za a yi tun yanzu? Ka san tanadin da me za ka yi constituency na project ɗin da za ka ko ba ka ba a ma. To yana da kyau mutane su sani mutane ne ake mulka, kuma demokuraɗiyya muke, ba shari'a musulunci ake ba, demokuraɗiyya ce. Kuma muna da daman mu ce abin da muka fahimta a demokuraɗiyyance. Ina fata mun fahimta. Abu na uku da nake so na ce, 'yan uwa, cikin wannan turka-turka da take bayani, yana da kyau mu sani akan cewa a duk lokacin da muka samu tsayayyu waɗanda za su iya sadaukar da rayuwarsu da aikinsu da dukiyarsu da komai nasu su je su tsaya akan talaka, wallahi idan baka tsaya musu ba ka ha'ince su. Ka san dai mutanen nan, mafi karanci wanda na fi kusa da shi tun da yana Kano, Suleiman Kawu Sumaila, Allah ya ƙara musu lafiya da jagoranci gaba ɗayansu da shugabanninmu gabaki ɗaya. Na san ya fi ƙarfin mota, na san ya fi ƙarfin gida, na san ya fi ƙarfin sutura, ya fi ƙarfin tuwo, wallahi ya fi ƙarfin rayuwa ta yau da gobe. Ka duba ka ga jami'ar da ya gina, kuɗaɗe nawa aka zuba. Kai ka san dole yana aiki ne saboda mutane. To in ku mutane ake ƙoƙari a ganar a ƙwato musu 'yancinsu, don me mu kuma yau sai mu ji abin kamar ba mu san ma me ake ba? Idan ka buɗe TikTok namu, matasanmu ba abin da suka sani sai comedy, sai raye-raye, sai waƙe-waƙe, sai ainihin wato iskancin banza da na hofi. Ga abin da yake mafi muhimmanci, amma ba za a tsaya a mai da hankali a kai ba. Yau kaddara da namu ne yake mulkin, menene ba mu gani ba lokacin da yake yi? Waɗanda suke 'yan uwanmu 'yan kudu, in suka tuso shi a gaba, da su ɗin da namun za a haɗu a yi ta bashi pressure, malam, kansa ya rasa yadda zai sa kansa. Amma su ga nasin, ba kabilanci ba ne, gaskiya ce. Wa qatala Dawudu Jaluta ce. Ina fata mun fahimta, gaskiya ce take magana. Idan har ga gaskiya, dan me yasa sai a haɗu da wasu waɗanda suke namun kuma a mara wa nasun baya? Idan kuma namu ne, a haɗu da namu da nasu a mara musu baya. Gaskiya ɗaya ce, nasu ai musu adalci, mu ma namu ai mana adalci. Ina fata mun fahimta. Don haka mafi ƙarancin abin da za mu yi wa bayan Allah nan shine mai musu addu'a akan abin da suka sa gaba. Sannan kuma iya inda ya kamata mu isar da saƙonmu, mu isar a matsayin muna tare da gaskiya. Ba wai muna tare da Abdullahi Ningi ba ne ko muna tare da ainihin wato Kawu Sumaila. A'a, idan ba su daidai ba su ma haka, wata rana za mu zo mu faɗi abin da yake na daidai. Wannan shine adalci. Gaskiya a bawa mai gaskiya, adalci a bawa mai adalci adalcinsa. Ina fata mun fahimta. Idan ba mu haka ba, yan uwa, mun ci amanar su a matsayin wakilanmu, tunda idan mun ji yunwa, mun ji kidnapping, mun ji kaza, za mu ce gwamnati ba ta yi kaza ba, mun zaɓe ku ba su yi kaza ba, ba ku yi kaza ba. To gashi yanzu mun zaɓe su, sun je har ta kai ga cewa an tsaye da shi, an yi suspension ɗinsa na wata 3. Me alhininka? Me abin da za ka iya yi a matsayinka na wanda ake ainihin wato mulka? Shi kuma wani irin shawara za ka bashi a matsayinsa na cewa sai ya rubuta wannan apology letter ɗin? Saƙo ne ƙarƙashin waƙatala Dawudu Jalut. Gaskiya a ƙarfafe ta, ƙarya a raunana ta, adalci a ƙarfafe shi, zalunci a nisance shi baki ɗaya. Najeriya ce da yawa mun san me yake zuwa ya je ya dawo. Ina fata mun fahimta. Duk mai son kawo gaskiya da adalci a wannan ƙasar, Allah ka karfafe shi, muna tare da shi 100%. Wanda ku baya son waɗannan abubuwan, to wallahi ƙarshensa shine ƙarshen Jaluta. Ƙarshensa shine yadda Allah yake cewa: bal naqdhifu bil haqqi ala al batili fa yadmaghuhu fa idha huwa zahiqun wa lakumul wailu mimma tasifun. Allah ya ganar da mu, Allah ya sa ainihin wato wannan sako ya isa inda ya dace, kuma su yi amfani da abin.